Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 38. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, kuma za ta yi mulki bisa ga amana da adalci da kyautatawa da ihsani. Ba sabon labari ba ne ba yanzu na tabbata cewa daga cikin jihohin da gwamnatin tarayya ta fito ƙarara a cikin wannan satin ta ce sun kare, sun talauce, jihar Katsina na daga ciki. Dama tun kafin wannan al'amari ya bayyana fili, na yi hannunka mai sanda, na yi manuniya, da gangan na ƙi fitowa in ce jihar Katsina ta kare. Na fi so ta fito daga bakin da yake wa a jihar Katsina, don gwamnatin APC ta National ita ce uwa, ita ce uba, ita ce rigar APC ɗin gwamnatin jihar Katsina. To, da yawa idan aka ce mutum ko mutane sun talauce, ko gwamnati ta talauce ko ta kare, akwai dalilai. Malamai suna gaya mana cewa wasu daga cikin dalilan da ke sanya mutum ko mutane su kare, akwai yawan sabo, akwai almubazzaranci, akwai rowa da cuta da zamba, akwai haɗama da yawan guri da rashin godiya, kuma akwai hangen na wani, akwai yawan ƙazafi. Wannan kaɗan ne daga cikin dalilan da malamai suka koyar da mu cewa suna kawo, suna jawo talauci da kare arziki. A gwamnatance kuma, wasu daga cikin dalilan da ke kawo talauci da karewar arzikin gwamnati shine rashin cancanta. Daga bakin inda wa'anda ke mulki ba su cancanta ba, kamar da Alƙur'ani ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ai daga nan an kamo hanyar talauci. Duk irin arzikin wannan ƙasa ko wannan jiha ko wannan ƙaramar hukuma, in dai masu jagorancin da ba su cancanta ba, to a saurari zuwan talauci. Kuma akwai rashin bin shawarwari na gari, akwai kuma talauci na zuci. Duk wanda ya zo zai jagorance ka, ya fito daga cikin hali na talauci, to kullum ƙoƙari yake bari ya saci abin da zai sata wanda zai maganin talauci nan gaba. Bai san talauci daga Allah ba ne ba, haka arziki daga Allah ne ba. Kuma akwai duk lokacin da dukiya ta koma hannun mutane 'yan ƙalilan, 'yan kaɗan a cikin gwamnati, to lalle a saurari karewa da kuma talauci. Duk lokacin da ayyukan yi suka koma, kwangila ta koma hannun mutane 'yan ƙalilan, kuma kwangilar ta koma daga gwal sai mai buga, daga gwal sai mai buga ƙwallo, daga kai sai gwalkifa. Kwangila ta koma hannun ma'aikatan gwamnati, hannun 'yan siyasa ƙalilan. Sauran wa'anda suke aikin yau da kullum 'yan kwangila sun koma 'yan kallo, 'yan siɗi. Duk inda aka samu ba a bin tsari, a saurari karewa arzikin gwamnati. Duk inda karya doka, mai dokar bacci, mai dokar gyangyaɗi a same shi yana bacci. Kai ka ce ga dokar da kai a bi, kuma kai ke karya dokar nan a matsayinka na shugaba. Ai lallai a shirya mu karya arziki.
Sannan duk inda aka farka kullum ba komi daga ƙarya sai yaudara sai cuta sai sata a cikin gwamnati, wallahi sai an kai ga karaya ta bayyana kamar yadda ta bayyana a wasu jihohi. A cikin wannan shirin za ku ga wasu dalilan da ya sa bai yiwuwa a ce gwamnatin Katsina ba za ta kare ba, ba zai yiwu a ce gwamnatin Katsina ba za ta samu karaya arziki ba. A cikin wannan fitowar insha Allah na sanya muku wannan feji 18, feji 18 na asusun ajiya ta ma'aikatan ƙananan hukumomi da masarautu, Ministry for Local Government Affairs, bank statement ɗinsu ne wannan zan sanya muku. Na wane banki? Na bankinsu na Access Bank. Wani account number? Account number 000548991 0. Ina ne adireshin bankin? Justice Muhammad Bello Way Branch, Katsina. Na saka muku su wannan bank statement ɗin, za ku gan shi a jikin wannan episode. Na sa shi a WhatsApp, za ku gani. Na tsamo muku shi daga cikin bank statement kusan peji 70. Amma yau ga abin nake so in gaya muku daga cikin wannan bank statement. Kuɗi muraran gwamnatin tarayya da babban bankin Najeriya, Central Bank, sun kafa ƙa'idodin yadda za a riƙa ansar da kuɗi na cash ko mutum ko kamfani ko gwamnati. Amma wallahi wannan ƙa'idar da adadin karɓar kuɗin nan bai shafi ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina ba, kamar yadda za ku ji yanzu. Ranar 2 ga watan 1 kawai sai aka farka Masa'udu, wanda shi ne kashiya, ya je ya anshi miliyan 10 a cash. Ran 3 ga wata ya anshi miliyan 10 cash. Ran 4 ga wata ya anshi miliyan 130 cash. Ran 7 ga wata ya anshi miliyan 60 cash. Ran 8 ga wata, duk wannan fa ina maku maganan kwanan watan 2 ga watan January 2019, 3 ga watan January 2019, 4 ga watan January 2019, 7 ga watan January 2019 ya ƙara ansa kuɗi cash miliyan 60. 11 ga watan 1 2019 ya anshi miliyan 20. 16 ga watan 1 2019 ya anshi miliyan 10. 18 ga watan 1 2019 ya anshi miliyan 10. In ka haɗa cikin kwanaki 8 a cikin January 2019 ya anshi miliyan 280 cash. Ran 1 ga watan 2 2019 ya je bankin na Access Bank ya anshi cash miliyan 50. Ran 4 ga watan 2 ya anshi miliyan 50. Ran 6 ga watan 2 ya anshi miliyan 70 cash. Ran 11 ga watan 2 ya anshi miliyan 200 rana ɗaya cash. Ran 13 ga watan 2 ya anshi miliyan 10. In ka haɗa a cikin watan Fabrairu kaɗai, a cikin kwanaki 6 ya anshi miliyan 380 cash. Watan 3, 6 ga watan 3, a rana ɗaya wannan ranar ya anshi miliyan 700 cash. 7 ga watan 3 ya anshi miliyan 180. 8 ga watan 3 ya anshi miliyan 20. 11 ga watan 3 ya anshi miliyan 20. 27 ga watan 3 ya anshi miliyan 10. A cikin kwanaki 5 a cikin watan 3 ya anshi miliyan 930 na cash. Ranar 11 ga watan 4 2019 ya anshi miliyan 10. 8 ga watan 7 2019 ya anshi miliyan 10 cash. 15 ga watan 7 miliyan 10, 19 ga watan 7 miliyan 20, 3 ga watan 9 miliyan 30, 9 ga watan 9 miliyan 10, 17 ga watan 9 miliyan 20. ‘Yan uwa, idan kuka ƙirga wannan kuɗaɗen kaɗai, abinda Masa'ud ya karɓa biliyan 1 da miliyan 710, dukkansu cash. Cash aka karɓa daga cikin asusun ajiya na Access Bank na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, mai lambar account 0005489910. Wannan kuɗin fa an karɓe su ne cikin kwanaki gaba ɗaya 25, tsakanin Januwari zuwa September, cikin kwanaki 25 aka ɗauki wannan kuɗin biliyan 1 da miliyan 710. A lokacin da aka yi wannan ta'asar, aka yi wannan satar, aka yi wannan cin amanar, Abdulkadir Ahmed Zakka shi ne kwamishinan ƙananan hukumomi. Suleiman Ɗan Dauda shi ne babban sakatare na wannan ma'aikata. Shi ta Abdulkarim Kurfi shi ne Director Finance na wannan ma'aikata. Abubakar Yargoje shi ne Director Works na wannan ma'aikata. Sannan Masa'udu shi ne kashiya. Abin ban mamaki, ina da cash book ɗin wa'annan kwanakin. Ba kwangila aka yi ba aka cire kuɗaɗen nan. Ba ma'aikata aka biya kuɗaɗen nan ba. Ba bashi aka biya masu bin bashi ba. Kuma kuɗin da aka cire, idan ka diba kasafin kuɗin shekara ta 2019, ina da shi, na taɓa nuna muku shi, wallahi babu dalili ko musabbabin cire wa'annan kuɗi. Saboda haka ba takaddun kwangila, babu shi a cikin kasafin kuɗi, babu shi a cikin cash book, babu shi a cikin bank book, babu shi a voucher, ba voucher ko ɗaya na cire kuɗin nan. Ba voucher, ba kwangila, ba inda suka samo approval ɗin governor. Dan sun yi fargar jaji, duk ina da kwafi ɗin abubuwan nan. Amma an cire biliyan 1 da miliyan 710 cikin kwanaki 25, ba ƙa'ida, ba dalili, babu bayani tsakanin waɗannan tsirarin mutanen. Ya za a yi a ce ana irin wannan watandar da kuɗi a ce jiha ba za ta kare ba? Saboda haka mutanen jihar Katsina, mai girma gwamna, yayana Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Executive Governor na Katsina State, wallahi ka dawo da hankalinka ka ga irin ɓannar da aka yi da kuma wadda ake yi a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Shiru ba zai yi ba yanzu. An wuce lokacin yin shiru. Mutanen jihar Katsina, ga 'yar gwaje ta nuna. Wannan kaɗan ne daga cikin irin ɓannan da ta jawo karayar arzikin jihar Katsina. Irin sata ta rashin kunya da rashin mutunci da rashin sanin ya kamata. Irin sata ta rashin sanin Allah wadda ta jawo ma Katsina ta shiga cikin jihohi biyar wanda gwamnatin tarayya ta ce idan dai ba kuɗin da ake badawa na ƙarshen kowane wata ba wanda ake ba jihohi, Katsina ba ta iya biyan komi na albashi, ba ta iya biyan 'yan kwangila, ba ta iya biyan 'yan fensho, ba ta iya biyan masu binta basussuka na ƙasashen waje da kuma bankuna da kuma basukan da 'yan kwangila ke bi. Haka aka faɗa, ba ni na faɗa ba, gwamnatin tarayya ta faɗa. Ba mamaki, ba mamaki In dai irin wannan shi ne ɗabi'ar, kuma ita ce ɗabi'ar. Saboda haka wannan kuɗaɗen da aka zare da ranakun da aka zare su da wanda ya zare su, Masa'udu Sanda, duk lokacin da ya je za a ga a cikin bank statement a rubuta Masa'udu Sanda da permanent secretary sun anshi kuɗi, Masa'udu Sanda da permanent secretary sun karɓi kuɗi. Wa'annan kuɗi biliyan 1 da miliyan 710 a banki, suna waɗanda suka anshi wannan kuɗi da Masa'udu Sanda da permanent secretary su suka anshi wannan kuɗi. Amma dai a saman su Masa'udu da saman permanent secretary akwai commissioner, a ƙasan su akwai director finance, akwai director works, a saman su kuma can sama akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna. Ya kamata dai a bi ba'asi, a gano sila, a ɗauki matakai. Idan wannan ya baka mamaki ko ya baki mamaki, to ga mamakau, ga abin da ya fi kowa mamaki. A shi dai wannan account ɗin Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs wanda ke Access Bank, me dai wannan lamban 0005489911010, ga irin yadda aka riƙa fitar da kuɗi da kuma inda aka kai su. Ranar 2 ga watan 1, can ma kun san Mas'udi ya karɓi kuɗi 2 ga watan 1. To nan ma ran 2 ga watan 1 shekara ta 2019 an je an karɓi kuɗi cash miliyan 128,458 da naira 560. Me aka ce? Overhead cost na wannan ma'aikatar. Wannan kuma ranan sai aka sake cire miliyan 34, sai aka ce an cire running cost. 15 ga watan 1 shekara ta 2019 sai aka cire miliyan 283 da dubu 590, sai aka cire shi daga Access Bank, sai aka kai account ɗin ita Ministry for Local Government na FCMB mai lamba 4203594013. Da kuma ka bi wannan account ɗin na FCMB, sai ga shi ma an mashi zarar bunu, duk ana ta karɓar cash, cash, cash har aka zara kuɗin. Sannan ran 4 ga watan 1 2019 sai aka je aka cire miliyan 10. Wa ya karɓa? Masa'udu da permanent secretary. Ran 7 ga watan 1, Masa'udu permanent secretary miliyan 10. To kuma ga gagarbadau, ran 8 ga watan 1 2019 sai aka sake cire miliyan 500 daga cikin wannan account Access Bank, sai aka kai shi account ɗin FCMB wanda ke lamba mai account number 4203594013. Shi ma da ka koma FCMB sai ga da aka yi watandar wa'annan kuɗin, shi ma ana cire su cash, cash, cash. Ran 4 ga watan 1 Masa'ud da permanent secretary suka ƙara an san miliyan 10. Ran 8 ga watan 1 2019 sai aka sake ɗaukar kuɗi miliyan 170, sai aka kai wani banki, First Bank, shi ma account ɗin wai Local Organizing Committee Malumfashi. Ban san me ake ba, amma dai an ce a sa kuɗin, an sa kuɗin a account ɗin Local Organizing Committee Malumfashi, kuma ga lamba account ɗin a First Bank 2019577612. Aka cire kuɗin Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs wanda ke Access Bank, aka zuba a cikin Local Organizing Committee Malumfashi wanda ke da lambar ajiya a First Bank 20195777612. Ran 4 ga watan 1 sai Masa'udu ya je an shi miliyan 60 a matsayin cash da permanent secretary.
Ran 11 ga watan 1 sai aka ɗauki miliyan 170, sai kawai aka ce an yi transfer zuwa ga account ɗin Access Bank. Bayan suna da account, kawai sai aka ce transfer to Ministry for Local Government, Access Bank, ba account number. Ran 2 ga watan 1 2019 sai aka cire miliyan 93 da dubu 660, sai aka sa a cikin wani account ɗin Skye Bank mai lamba 17501942224. Shi ma account ɗin Ministry for Local Government ne a cikin Affairs. Da ka bi ran da aka kai wannan kuɗin, da ka koma account ɗin Skye Bank, ina da shi, za a ga amma kuɗin nan zarar bunu, kisan gilla, cash shi ma ake cirewa. Ran 7 ga watan 1 Masa'udu da permanent secretary sun anso cash miliyan 10. Ran 2 ga watan 1 Masa'udu da permanent secretary sun anshi miliyan 68. Ran 3 ga watan 1 Masa'udu da permanent secretary sun anshi miliyan 10. Ran 4 ga watan 1, duk ana magana 2019 ne, kar ku manta ita ce shekarar zaɓe. Masa'udu da permanent secretary sun anshi miliyan 10. Ran 16 ga watan 1 sai aka cire kuɗi miliyan 308 da dubu 800 da naira 359 da kuma 82, sai aka kai cikin wani account na Diamond Bank mai lamba 0032261975. Shi ma account ɗin Ministry for Local Government ne. Da ka bi shi kuma za ga bayan kwana 2 yadda aka yi wadaƙa da wannan kuɗi miliyan 308, aka yi masu zara irin ta bunu. Ran 18 ga watan 1 2019 Mas'ud da permanent secretary suka ƙara an san miliyan 10. Ranar 28 ga watan 1 2019 sai aka ɗauki kuɗi biliyan 1 da miliyan 443 da dubu 574 da naira 668 da kobo 2. Daga wannan account na Ministry for Local Government sai aka kai kuma wani account ɗinsu a Skye Bank mai lamba 17510942224. Shi ne account number 1. Za ku ji mamu account number 2 a Skye Bank. Ran da aka kai wannan kuɗin, abin da ya kwana ciki miliyan 40 kaɗai sau kwana ciki, duk sauran an zare su ɗaya bayan ɗaya. Ran 28 wannan ranar kuma, ku diba fa, 28 ga watan 1 aka cire biliyan 1 da miliyan 483 da dubu 574 da naira 668 da kobo 2, aka saka a cikin account ɗin Skye Bank mai lamba 17510942224, account number 1 Skye Bank. Wannan kuma ranar 28 ga wata sai aka cire biliyan 2 da miliyan 309 da dubu 745 da naira 292 da kuma 22, sai aka sake sawa a Skye Bank amma account number 2, shi kuma ga lambarsa 175007737. In ka bi wannan ranar shi ma da kuɗi suka shiga, kuɗin suka shiga sun kai biliyan 3 da miliyan 800. Amma idan ka koma wannan Skye Bank ka ga yadda aka yi watan da kuɗin nan, wallahi duk imanin ka sai hankalinka ya tashi. Kuma ina da account ɗin, kuma ina da bank statement ɗin, kuma insha Allah zan bayyana muku. Daga gaba nan gaba zuwa fitowa 10 nan gaba, duk zan ga muku yadda aka riƙa fitar da kuɗi wanda ya jawo sanadiyar karewa jihar Katsina. Ranar 16 ga watan 1 2019 sai aka sake cire kuɗi cash 25 billion. Shi ba a sa Masa'udu ba, ba a sa permanent secretary ba, ba a sa commissioner ba, kawai cash 25 billion. Ran 8 ga watan 7 2019 Masa'udu da permanent secretary suka shi miliyan 10. Ran 4 ga watan 7 2019 sai aka yi transfer ɗin miliyan 85 zuwa Skye Bank account number 1 wanda muka ambata ɗazu. Sannan ranar 22 ga watan 7 2019 sai aka cire kuɗi 12,764,624 da naira 624 da kuma 67, sai aka sanya ma account ɗin gwamnatin jihar Katsina wanda ke Access Bank, KTSG. Ranar 19 ga watan 7, Mas'ud da Permanent Secretary suka anshi miliyan 10 cash. 19 ga watan 7 again suka anshi miliyan 10. 9 ga watan 9, Masa'udu da Permanent Secretary suka anshi miliyan 10. 5 ga watan 3 2019 sai aka ɗauki kuɗi miliyan 128,458 da naira 560, sai aka ce shi ma overhead cost ne. 28 ga watan 2 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 429,741 da naira 208 da kobo 32. Ina aka saka? Sai aka saka a cikin account ɗin gwamnatin jihar Katsina wanda ke Access Bank. Ranar 22 ga watan 2 sai aka cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 306 da dubu 679 da naira 737 da kuma 25. Ina aka sa? Sai aka sa account ɗin Ministry for Local Government, Skye Bank, daga account ɗin Ministry for Local Government, Access Bank. Ranar 3 ga watan 1 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 476 da dubu 140 da naira 346 da kobo 87. Ina aka sa? Sai aka sa account ɗin Ministry for Local Government da ke Sterling Bank, ga lambar shi 0001025888. Shi ma idan ka bi wannan ranar za a ga 40,000 kaɗai suka kwana, duk an zara kuɗin nan. 3 ga watan 1 2019 aka cire kuɗi miliyan 170 aka kai account ɗin Local Organizing Committee Malumfashi, wanda account ɗinsu yake First Bank. Ranar 3 ga watan 1 shekara 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 97 da dubu 143 da naira 127 da kobo 86, sai aka kai shi account ɗin Ministry for Local Government, Skye Bank, account number 1751094358, wato lamba account da ke Skye Bank 175109435 8, miliyan 97 da dubu 143 da naira 427 da kuma 86. Ran 7 ga watan 3 sai aka ce miliyan 34, aka ce shi kuɗi ne na running cost. Sannan 11 ga watan 3 aka cire watan 3 2019 sai aka cire miliyan 180 cash. Ran 1 ga watan 3 sai aka cire biliyan 1 da miliyan 510 da dubu 20 da dubu 205 da naira 930 da kobo 99. Sai aka ce ina za a kai? Sai aka kai account ɗin State Primary Education wanda ke Skye Bank. Ran 27 ga watan 3 sai aka cire biliyan 3 da dubu ɗari da miliyan 325 da dubu 916 da naira 312 da kobo 43 cash. Biliyan 3, 27 ga watan 3 2019, biliyan 3 da miliyan 325 da dubu 916 da naira 312 da kuma 43 cash, Ministry for Local Government Activities Affairs. Ran 4 ga watan 2 2019 sai aka cire miliyan 394 da naira 229 da dubu 29 da naira ɗari da naira 300 da naira 34 da kobo 7. Me aka ce an saya? An saye mu ma'aikatan local government shaya ta in ba su lafiya, insurance cover aka sai musu, Health insurance, dukkan ƙananan hukumomi idan ba su lafiya an sai musu takarda ta su je kowane asibiti a duba su, gwamnatin hukumar ƙananan hukumomi, Ministry for Local Government za ta biya kuɗin rashin lafiyarsu. Aka ba wani kamfani wannan kuɗin cewa in baka lafiya a matsayinka na ma'aikacin ƙaramar hukuma, an ba wannan kamfanin kuɗi, za a riƙa baka magani da lafiya kyauta. Ran 6 ga watan 2 2019 aka cire kuɗi cash miliyan 179 da naira 486,000 da naira 532 da kuma 65, shi ma cash. Sannan da ƙarshe 17 ga watan 9 2019 aka cire kuɗi cash miliyan 135 da 343,000 da naira 11 da kobo 25, Ministry for Local Government cash. Idan ka tara adadin wa'annan kuɗin, abinda aka cira cikin wa'annan watannin biliyan 15 da miliyan 391 da 477,000 da naira 131 da kwabo 11. Wannan idan ka haɗa shi da kuɗin da Masa'udu ya riƙa ansowa cash cash cash, sai ka haɗa, kai mai lissafi, ka haɗa biliyan 15 da miliyan 391 da 477,000 da naira 131 da kuma 11, sai ka tara da biliyan 1 da miliyan 710, zai baka fiye da biliyan 17 da aka ɗiba daga cikin wani ma'aikata ita kaɗai. Wannan fa ban je muku ma'aikatar gona ba, ban je muku ma'aikatar ayyuka ba, ban je muku ma'aikatar justice ba, ban je muku ma'aikatar ilimi ba, ban je muku SUBEB ba, ban je muku, ban je muku, ban je muku, ban je muku ba, kuma duk zan je muku dai ina da su. Jama'a, bai yiwa a ce irin wannan kafircin satar da ɓanna, bai yiwa a ce irin wannan watandar da zane bunu da ake ma dukiya ta jihar Katsina. Ai idan ma aka farka jihar Katsina bata cika cikin jihohin da aka ce sun kare ba, wallahi sai mu te kotu mu ce ba mu yadda ba, da Allah a sa mu cikin waɗanda suka kare, don ga madogara, ga madafa, ga dalilai. Wai wannan shine gwamnati akan faifai? Lallai gwamnati akan faifai, don kowa ya gani. Wai wanda ita ce gwamnati mai yaƙi da cin hanci da rashawa? Wai wannan ita ce gwamnatin da ta yi rantsuwa da Alƙur'ani za ta yi shugabanci a bisa ga adalci da karamci da ihsan da kyautatawa? Wai irin wannan gwamnatin ce ake farkawa a ce har yanzu Abdulkadir Ahmed Zakka yana nan yana yawo, yana facaka, yana wadaƙa? Wai irin wannan gwamnatin ce ake cewa wai Suleiman ɗan Dauda yana nan yana bunƙasa, yana cika, yana batsewa? Wai irin wannan gwamnatin ce wai shi ta Abdulkarim Kurfi yana nan a matsayin mai 'yanci? Wai irin wannan gwamnatin ce za a farka Abubakar Yar Goje yana nan, Kashiya Mas'ud na nan, suna nan ba sa cikin gwamnati, sun ma gwamnati illa, kuma an sa masu ido? Dattawan jihar Katsina, 'yan bokon jihar Katsina, talakawan jihar Katsina, 'yan siyasar jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina, 'yan adawar jihar Katsina, 'yan barandan gwamnatin jihar Katsina, Ku farka, ku faɗaka, ku hankalta. An ci duninku, ruwa ya ci gidajenku, ya ci gonakinku, amma ku sama da faɗi. An sai da rayuwarku da rayuwar iyayenku da ‘'ya'yayenku da matayenku da jikokinku da ‘'yan uwanku da aminanku da surukanku da maƙwabtanku da dukkan zuri'arku. Wasu mutane ‘'yan kalilan sun cefanar da jiharku, kuma kuna nan kun sa ido. Ni na yi nawa, na haskaka, na faɗaɗa, na ba ku labarai masu sahihanci. Abin da ya rage mai shiga rijiya, ko ya dira, ko ya shiga da ƙafa, ko ya shiga da kai. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma da